Na'am, sai kuma gaba ta uku ko ta biyu ce, afwan, ta biyu. Muna bayani akan abin da shahi ayoyi guda uku da Allah subhanahu wataala saukar a cikin Alƙur'ani wanda suka kumshi ainihin bayanan gado. Duk ɗalibi mai son ya iya raba gado, ya fahimci menene gado, ya yi ƙoƙarin ya harce wannan ayoyin. Kun ga mun karanto aya ta farko ta 11 Nisa, yusikumullahu, har ƙarshen ta mun kai ƙarshen. An gane? Yanzu za mu shiga aya ta 12 a Nisa yanzu. Ita kuma wannan aya za mu ta kumshi gadon ainihin ma'aurata, bi ma'ana mace da mijinta ko namiji da matansa, da kuma gadon ainihin 'yan uwa li'ummai kamar yadda ainihin sabbai suka yi bayani. Wannan aya ita ce kamar haka. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun fa in kana lahunna waladun falakum rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyyati yusina biha aw dayn wa lahunna thumnu mimma taraktum in lam yakul lakum waladun fa in kana lakum waladun ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. Sai fa in kana rajulun yurathu, ko in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka fi thuluth. Wannan aya ita kuma ta kumshi mi gadon ainihin ma'aurata tsakanin mata da mazansu, mutum ya gade matar shi ta gade shi. Haka kuma ya ƙunshi gadon wasu 'yan uwa daga cikin nau'i na uku na 'yan uwa, su ne 'yan uwa da suka da uwa ɗaya da mamacin. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ce: walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun. Kuna da rabin abun da matan ku suka mutu suka bari, bi ma'ana kana da rabin dukiyar matarka ta gado in ya zama da shar'in, kaga in shar'iyya ce. In ya zama lam yakul lahunna waladun, ba su da ɗa, matarka ta mutu ba ta da ɗa, to ɗan nan dama shine alfar'u alwaris. To shi ko alfar'u alwaris yashmulu ibna wa ibn al-ibn mahama nazal, sannan wa yashmulu binta wa bint al-ibn mahama nazalat. Reshe magadi shine ɗa ko ɗan ɗa, duk yanda ya kasko da ɗan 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 ɗa ne, duka yana tare mijin daga samun nisfu, ɗan ɗan ɗa ta taɓa kunne ma. An gane? Yawwa. Sannan ya kumshi kuma ainihin wato ɗiya, bint wa bintul ibn. An gane? Ɗiya ta tsatso ko kuma ɗiyar ɗa, mahama nazalat, dina ta yi ƙasa ga daraja, ko da ɗiyar ɗan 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 ɗan, ka ba ce ɗiyar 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 ɗan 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 ɗan, sassalata ta yi, silsila ta yi har zuwa ga ƙarshe ɗa. To duka wannan a matsayin ɗa suke, a matsayin ɗiya take ita ma. To in mutum ya bayar da wannan mata bacci ba ta da wannan, ta mutu a wannan hali, to babu shakka mijinta yana da rabin dukiyarta. Fa in kana lahunna waladun, in ko su matan naku, bi ma'ana ita matar taka idan tana da ɗa a lokacin ta mutu, ɗan nan ɗa ne na tsatso ko kuma jikanta ne ɗan ɗanta, ɗiya ce ta tsatso ko jikayya ta ce ɗiyar ɗanta. Kun ga ba mu ce ɗan ɗiya ko mu ce ɗiya, ana danganta zuwa ga ainihin zakar ba zuwa unsa ba. A wannan hali in tana da ɗaya daga cikin wannan, kai miji da sai dai ka haƙuri ka karɓi rubu'inka. Kenan rukumin rubu'u, kana da rubu'i yankar. An gane? Min ba'di wasiyyati yusina biha aw dayn, bayan wata wasiya da suka gudanar suwa an zartar da wannan wasiya, wanda sun ce a ba an ba su abin da suka ce a bashi, aw dainin, ko kuma wani bashi da aka bin su. An gane ko? Ghayra mudar, bashi wanda ba mai cutarwa ba. An gane ko? Ko wasiya ba mai cutarwa ba. Malamai suna cewa kaga a nan qaddima alwasiyatu ala ad-dayn. An gane? Ma anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yuqaddimu ad-dayn ala alwasiyya. Wajen ambato nan fi dhikr an ce min ba'di wasiyyatin, bayan wata wasiya da ta yi ita mamaciyar, ta ce daga cikin gadonta a ba wasu ‘yan uwanta, a ba da wani abu ga wasu ‘yan uwanta, kuma wasiyyar nan gairar mudar, ba mai cutar da magada ba. An gane ko wani bashi da aka biyar ta bayan an fitar da bashin nan lokacin da ake magana a raba gado. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga nan a zahirin alqur'ani quddimat alwasiyyatu ala ad-dayn, amma fi dhikr, wajen ambato aya ta ambaci ainihin bayan an fitar da wasiyya, sannan an ka bayanin gado. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo wajen raban gado sai ya bincika mutum ana bin shi bashi, in ana bin shi bashi sai a yi suwa, sannan a yi tambaya in yayi wasiyya.
Kun gani, amma a aikace kenan kun gani zahiri. Malamai suka ce wala Allah abin da yasa Allah subhanahu wataala da hikimarsa ya gabatar da ambaton wasiyya saboda kan ainihin magada su yi sakaci game da kulawa da sha'anin wasiyya, su ɗauke ta ba komai ba. Shi sa aka fara gabatar da ita ce min ba'di wasiyyatin yusina biha aw dayn, bayan wata wasiyya da shi mamacin yayi ko mamaciyar ta yi ko kuma bashin da ake biyan ta. An gane? Na'am, min ba'di wasiyyatin yusina biha aw dayn. Sai ce walakum walahunna rubu'u mimma taraktum. Su ma matan naku mata kaɗai ce ko biyu ne ko uku ko huɗu, tana iya su.